Yana sassautowa daidai da mustawan shi ne daidai da yadda kwakwalwar za ta fi daidai. Amma kai ka tsaya yadda kake, ita tsaya yadda kake, babbancin zai yawa, sai saɓani ya yawaita. Don haka yana da kyau akan ce wato mu Hausawa mun fi irin wannan dake ba ma ƙasa ga matanmu daidai da su, sai dai mu tsammaci su yi sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su mata an halice su ne daga ƙashin ƙirji bauɗaɗɗe, kuma na sama tashi ya bauɗewa. Ita mace ba za ta taɓa miƙewa ba, in ka ce za ka miƙar da ita sai ka karya ta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce karya ta shine sakin ta. Ya ce ka rayu da ita, ka ji daɗin rayuwa da ita a bankaran haka, ba za ka iya miƙar da ita ba, wanda zai miƙar da ita. Haka nan Allah ya yi ta tun asali a bankare. Wani mai hikima yake cewa ka kula ka gani, ko ɗinki mata za a yi musu, in aka juya a riga gaba a baya, to shine kuma sun daidai ya musu kyau, su wannan ya musu kyau, sai su ji sun fi son haka. Rigunan mata sai ga an yi shi gaba a baya, kawai sai a musu kwala-kwala nan, kuma an ba su sai su ji daɗi. Shi ko namiji sai ya ga abin ya yi wani. Tufafin mace da namiji a kowace al'umma daban-daban. Shi namiji wannan rigan ba zai sa ba, zai iya sa saboda ba ta mai kyau ba. Amma ita mace kuma sai ya mata kyau, wanda yake nuna kwakwalwar tun na asali da aka kirkire ta aka halice ta ba iri ɗaya ba ne da namiji. Shi yasa ya ce ma ra'aytu min naqisat aqlil wa din. Annabi ya kira su naqisatu aqlil wa din, masu tauyayyen hankali ko masu tauyayyen addini. Aisha Allah ya kara mata da ce mun san tauyayyen hankali ma ba tauyayyen addinin mu kuma ba ya yake. Sai ba ta misali, ba in tana haila ba ta sallah ba, mutum musulmi amma ya yi kusan kwana 6 baya sallah. Namiji ba zai iya wannan dukkan rayuwar shi cikin sallah ne, ba ran da ba zai yi ba tun daga ran da ya balaga. Amma mata ko ba za su yi sallah ba, ai ɗauke musu ma saboda irin tunaninsu. Kuma gashi sun suka fi yawa a cikin wuta saboda sha'anin duniya da kyalkyali da gwalagwalai ga sunan dai. To mu dawo kan maganar mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai yana sassauto da kanshi daidai da matan da yake rayuwa da su. Wannan sirri ne babba na zamantakewar aure. Shi yasa Aisha Allah ƙara mata ita tace suna tsere da manzo sallallahu alaihi a gida. Wani lokaci ya wuce ta, wani lokaci ta wuce. Wannan duka sassautowa ne daidai da ita. Wannan sirri ne a rayuwa. In ka sassauto daidai to za ku rayu. Sannan akwai wata gaba kuma muhimmiya ta mu'ashara. Tunda Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku rayu da su da ma'ruf. Kyawawan hali da sassauci.